الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Juma'a, ranar da ya ɗora mana wasu ayyuka na musamman waɗanda babu su a cikin sauran ranaku. Kuma saboda muhimmancin wannan rana, Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani da ake cewa Suratul Juma'a, sura ta Juma'a, saboda bayanai da ta ƙunsa na batun sallar Juma'a da kuma yadda ake barin dukkan ayyuka a lokacin da za a taho sallar Juma'a, kuma in an gama a koma kan aiki. Domin a Musulunci babu wata rana da aka keɓance cewa ba a yin aiki a cikinta. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu, kowane lokaci, kowace rana muna cin abinci kuma muna shan abin sha in buƙata ta taso. Haka muke shakan numfashi a kowace rana, a kowane lokaci. Saboda haka a Musulunci babu keɓaɓɓiyar rana a ce saboda girmama ta ba a aiki, babu wannan. Yahudu suna da Asabar, Nasara suna da Lahadi, amma Musulunci babu wata rana don girmamawa a ce ba za a yi aiki a cikinta ba. Amma idan mutum ya ce zai huta ranar Juma'a ba don girmama Juma'a ba, to wannan malamai sun ce ba komai. Saboda haka Musulunci ya sha bamban da sauran ƙudure-ƙudure na wasu addinai da suka gabata. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka saba, kowane lokaci mukan yi taro mu ce jama'a a kawo shawarwari akan me za mu yi wa junanmu nasiha, nasihar cikin gida, gyara kayan mu. Idan an daidaita, sai kowa ya tafi da sunan Allah ya ci gaba da wannan nasiha akan wannan maudu'i. Abu shakka a wannan tsakani mun samu munasabobi da yawa don mu yi wa junanmu nasiha akan muhimmancin ilimi, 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 ilimi. Ilimi kashi biyu: na addini shine na farko, sannan ilimin sana'a. To jama'ar musulmi, Munasabar da muke dab da shiga cikinta ita ce samina a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Kowace shekara ana samina a mataki na ƙasa da ƙasa, don kuwa da yawa daga cikin ƙasashen waje sukan shigo a yi da su. Wata shekara da ta gabata, a Sheikh ya gayyato Farfesa Abu Mangan daga Sudan, ya zo ya ba da fefa a samina. Haka akan samu mahalarta da masu yin lakcoci a mataki na wannan ƙungiya. Sannan kuma in an gama, a tura malamai wuraren tafsiri daban-daban. An yi tsarin aiki, an yi wato faɗakarwa, kowa je kama aiki. Allah ya ƙara mana nasara. To idan an gama mataki na ƙasa, malam yakan ba da umarni cewa jihohi a je a yi irin wannan aiki, a gayyato malamai daban-daban daga wurare daban-daban a cikin jiha, a ba su farko a nemi damuwoyi dame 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 suka dame mu. Idan an faɗi damuwoyin, sai a zo a yi samina, a zaɓi malamai wanda mun sani kowane malami daga cikin malamanmu masu imani da binciken ilimi, kowa aka ba shi karatun zai iya. Amma tunda abin guda bakwai ne kawai, sai a ce to bana a sa mutum bakwai da wane da wane da wane da wane zo su magance mana waɗannan matsaloli ta hanyar yi mana bayanai da za su amfane mu duniya da lahira. Alhamdulillah, muna ƙara addu'a ga jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa, malamai gudanarwa, agaji, masu taimakawa da ilimi, masu wa'azi da koyarwa, limamai, na'ibai, ladanai, masu koyarwa, alarammomi da sauran duk masu ba da gudunmawa ta hanyar ilimi, jagorori masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su a cikin al'umma. Matsayin nan ma'aikata ne ko kuma manoma da makiyaya da har ƙasa. Waɗannan darussa da za a karantar za su taimaki maza, za su taimaki mata, za su taimaki masu sana'a, za su taimaki 'yan kasuwa, za su taimaki masu sana'ar hannu, za su taimaki manoma da makiyaya, za su taimaki 'yan siyasa, za su taimaki masu jefa ƙuri'a. Bana Seminar bakandamiya ce, ta shiga ko'ina. Wani yana rantsuwa cewa shi bana ba zai jefa ƙuri'a ba. Muka ce insha Allah in ya ji seminar nan sai ya yi kafara. Eh, sai ya fasa ra'ayinsa. Don me? Zai ji irin zunubin da zai ɗauka idan irinsa suka yi yawa, mutanen kirki suka ƙi jefawa, mutanen banza suka jefa, wallahi na banzan za a ɗauka. Domin an ce wai su a nan democracy carry the vote, ba wai mai kirki ba, masu rinjaye, majority carry the vote. Saboda haka ko taron karuwai ne da 'yan daudu guda 100 da alarammomi da malamai masu wa'azi guda 50, to a gun democracy Bature da Yahudu, to karuwai da 'yan daudu na su suka ci, duk da mummunan ra'ayinsu, duk da mummunan aikinsu. Jama'a, a musulunci haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai Allah ya aiko, amma ba ce yi shiru da bakinka an fi ka yawa ba. Da ƙyar suka zama mutum biyar, amma biyar ɗin nan ba wanda ya isa ya hana su wa'azi har suka yi nasara suka rinjaye duniya a wancan lokaci. Kaga kenan mu a musulunci alhaqqu carry the vote, gaskiya ita ce mai rinjaye. Kalimatullahi hiya al-ulya, kalmar Allah ita ce madaukakiya, mafi ɗaukaka. Allah taimake mu. Wa jama'ar musulmi, yau muna 1 ga watan Jimada Al'ula 1444 bayan hijira, daidai da 25 ga watan 11 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Ga jama'ar musulmi, kamar yadda na faɗa, mun yi bayanai akan Annabi Adam alaihi salatu wassalam da mala'iku waɗanda aka karanta da su ilimi. Allah subhanahu wata'ala bai karantar da su wani ilimin ba, amma ya karantar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Na'am.
الله أكبر.
To.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na'am.
Ya wajaba akan kowane musulmi ya sanya iyalansa a hanyar ilimi, don shi ne matsera ta duniya da lahira. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku tsere da kawunan ku da iyalanku daga wuta. Malamai sun fassara wannan wuri ta yaya ake tsere da kawuna da iyalai daga wuta, suka ce ta hanyar tarbiyyantar da 'ya'yan, ta hanyar tarbiyya, mutum ya tarbiyyantar da kansa. Ya ake samun tarbiyya? A kai yaro gun koyon tarbiyya. Ina ne makaranta? A nuna masa haƙƙin kansa, a nuna masa haƙƙin mahaliccinsa, a nuna masa haƙƙin uwa da uba, a nuna masa haƙƙin ‘yan uwansa, a nuna masa haƙƙin danginsa, a nuna masa haƙƙin maƙwabtansa. Maƙwabtan nan ‘yan uwa ne na jini ko ba haka ba? Maƙwabtan nan ‘yan uwa ne musulmai ko ba haka ba? Kowane maƙwabci yana da haƙƙi akan maƙwabcinsa, kar ya cuce shi, kar ya yi wani abu da zai sanya maƙwabcinsa cikin damuwa. A ina ake koya? A makaranta. In ka kai yaro makaranta tun yana ƙarami ya koya, to karatunsa kaman a ƙwarzana dutse, kamar a ƙwarzana dutse. In an ƙwarzana dutse don an yi shekaru komai yawansu, za a so a samu wannan ƙwarzanan da aka yi wa dutse. Saboda haka mu kai su makaranta tun suna ƙanana. Ku duba yadda yara suke haddace Alƙur'ani, maza da mata. Kuma haddar da aka yi ta ana ƙuruciya ta fi zama. Karatun babba sai wanda Allah ya yi wa baiwa zai iya haddacewa. Wancan na yara kan na ƙashi fil hajar, kamar a ƙwarzana dutse. Amma karatun babba kalhaɗi alal ma'i, kaman ka zana ruwa, kogi, ka zo ka yi zane, ka yi rubutu a kan ruwa. Shekara nawa za ka yi ka zo ka samu wannan zanen yana nan? Ko minti ɗaya ba za a yi ba. To mafi yawan karatun manya ana siffanta yi da wannan. To idan mu mun girma muka ce kash, ina ma mun fara da wuri. To kana da lokaci, kai ɗin Allah zai baka rabonka. Sannan damuwarka za ta sa ‘ya'yanka ka daɗe su su yi suna ƙanana ɗin.
Ce. Yawa.
To, idan kada muka ce ina ma na yi da wuri, to ga ‘ya'yanka nan, wani ‘ya'yan ma abin ya wuce, to ga jikoki, ko ba haka ba jama'a? Ashe rabon da yana nan ga mai niyya. Allah taimake mu ya ba mu ikon tarbiyyantar da waɗannan ‘ya'ya namu da Allah ya ba mu. Allah ya daraja malamai Domin Allah ya ce zai ɗaga darajojinsu da muminai da malamai. Kaga ashe wai ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu. Ya ayyuhallazina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum. Farko Allah ya ce zai ɗaga darajojin masu imani. Mai imani Allah zai ɗaga darajarsa. Wallazina utul ilma. Na biyu, Allah zai ɗaga darajojin waɗanda ya baiwa ilimi. Haka kenan ko ba imani? Eh, a duniya kan Allah zai ɗaga darajar mai ilimi ko ba imani. Ba gashi nan muna gani ba, sun kirkiro kaza, sun kirkiro kaza, sun kirkiro kaza. Saboda haka mu ci gaba da neman ilimi, mu ɗauki 'ya'yanmu mu sa su a makaranti su yi ilimi mai zurfi. Abin da yake rudar wasu, sai mutum ya ce, a to wanda suka yi ilimi ma me suka yi? A'a, wallahi suna yi. Wanda ya ilimi ko mu'amala kai da shi za ka gane cewa ya yi karatu. Wanda bai yi karatu ba, idan kai awa ɗaya da shi kuna hira, za ka gane bai yi karatu ba, wallahi tallahi. To ya ce ba za a yi awa ba ma. To kuma kun san karatu kashi-kashi. Wani zai je makaranta ya karanta darasi ya gama ya iya, a koya masa wani ya ta tarawa yana rubuta, wani kuma yau da kullum. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ji da yi suka ilimi, ji daga ba suka fara rubutawa. Da farko kan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hana su rubutawa, saboda kar bayanansa da yake musu ya gauraya da bayanan Allah subhanahu wataala, Qur'ani da hadisi gauraya. Amma da aka amince cewa yanzu Qur'ani ba zai gauraya da hadisi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci gaba da rubuta bayanai na. Saboda haka kowa ya san irin ilimin da yake nema. Kana saurara? In kana saurara ka yi rabo, Allah sa mu yi aiki da abin da muka saurara muka gane. Idan ba ka saurarawa, ba ka zuwa makaranta, ba ka tare da masu karatu, to akwai hasara. A Sheikh Abdullahi Fiqa ya ce al-ilmu afdalu min hajjin wa umratihi. Ilimi ya fi hajji, ya fi umra. Wa alfa hadarati man matu min al'umami, kuma ya fi halartar janaza mutum 1000 da suka mutu. Ku duba wanda ya je janaza, ladansa kamar dutsen Uhudu. Ku duba dutsen Uhudu. To ilimi, neman ilimi ya fi ka je ka yi sallar janaza ta mutum 1000. Ya ka gani? Sallar janaza ɗaya kamar ka je, kamar Allah baka ladan dutsen Uhudu. Zuwa makabarta kamar dutsen Uhudu, dutsen Uhudu guda biyu. Al-ilmu afdalu matlubin lana wa lakum walau ba'idin kasir hadar minan nadami. Shi ilimi shine mafificin abin nema gare mu da ku, walau ba'idan, ko mai nisa, kasin hidar minan nadami, ko Sin ko zuwa China. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana yana Madina, yace ko China ka tafi ka nemo ilimi, ka Sin kamar nisan Sin, kamar ya ce maka anan ka tafi neman ilimi komai nisan wuri.
Allah taimake mu. Al-ilmu yanqusu dhanba al-'abdi fi ad-dunya ma dama fi al-ulumi wa takrari wal luzumi. Kun ga shi ilimi yanqusu dhanba al-'abdi, neman ilimi yana tauye zunubin bawan Allah. Kana neman ilimi, Allah yana tauye maka zunubi. Ma dama fil ilmi wa takrari wal luzumi, matuƙar yana cikin neman ilimin, yana ta maimaitawa, kaiwa da komowa da kuma lizimtar ilimin, to ana rage masa zunubi. An fara da sunan Allah. To jama'ar musulmi, kun ga ƙasa tamu Najeriya, to fa muna da aiki. Aikin shi ne da yake Bature da ya zo ya samu mu a nan arewaci, wani ya fito ya ce to shi yanzu bari riƙa yin wasiƙa da ajami don kar a ce masa jahili. Ka san shi a gun jahili bai iya harkar Bature ba, shine jahili a gunsa. Amma a musulunce wanda bai san na Allah ba shine jahili, ko farfesan ina ne.
Farfesa ne ka jan Fatiha daidai? To ina musuluncin wanda zai kasa jan Fatiha da me? Ka same mu da rubutunmu da addininmu da rigarmu, ga auduga ana kaɗi, ana kaɗa, ana waɗari, ana yin saƙa. Ya sha bamban da waɗanda aka samu tsirara, ko bai sha ba? Aka ce masa, sai ya ce wai a yi manyan gari. Ya ka same mu da mai anguwa, ka same mu da digaci, ka same mu da hakimi, ka same mu da sarkin yanka. Jama'a, yanzu da ya zo wanne ne ya canja? Suka jayi a Lakwaja, kabarinsa yana nan. Sarkin Musulmi Attahir, ga kabarinsa a Burmi kusa da na faɗa. Bajoga, sorry, Bajoga. Sarkin Kano Alu, a Sarkin Musulmi Attahir. Bature ya bi shi ya ce ya karɓe, ya ce a ba zan karɓe ka ba. Ka ga Bature ɗabi'arsa ita ta sa da yawa aka ƙi karɓarsa. To mutum ya zo da gajeren wando, yana fitsari a tsaye, mu gwamna ya tsugunne da dogon riga mu da gare da rawani. Da ya sako kaya mai kyau kamar yadda Balarabe ya zo da dogon riga yana sallah, da Bature ya zo da irin wannan sifar, da sun karɓe shi. Ya zo ba kyan gani, gashi nan suka biyo shi, ya ce to ya yi gabas daga Sokoto. Suka same shi a Burmi, suka kashe shi, kabarin yana nan. To jama'a, su a can lokacin ba su gane bambancin aikin Bature daban, ilimi daban. Saboda haka suka ƙi wannan ilimi. Amma yanzu alhamdulillah, malaman sunna sun zo. A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah jikansa da rahama, duk abin da yawa ya ce jama'a ku yi karatu, ku shiga soja, ku shiga police, ku shiga ayyukan tsaro, ku shiga alƙali. Dama babansa ma alƙali ne, ya zo shi ma zama alƙali. Ana ce gunguman wuta, wai Gumi gunguman wuta, Allah sarki, ba gane masa ba. Ya zo ya sa ‘ya'yansa a soja, ya sa wasu a cikin aikin likitanci, don mutane su gane cewa da gaske nake yi. Wasu suka gane, wasu ba su gane ba. Almajirinsa Sheikh Ismailu Idris shi ma ya bi layi, ya shiga soja. Ana kyamar soja, ya shiga ya sa ‘ya'yansa. Daga nan fa jama'a suka fara, wasu suka fara gane cewa ashe kana iya shiga aljanna in ka bi Allah, komai bokonka, ko kai ne mangafok. Boko ba zai hana ka shiga aljanna ba, amma ƙin bin Allah shi zai hana mutum shiga aljanna, komai larabcinsa. Alhamdulillah, da yake Bature can haka ya fara zuwa kafin ya zo nan, to an mana zarra da yawa a cikin harka ta ilimi na me na Bature, ko mu ce ilimi na sana'a, don ba na Bature ba ne. Allah subhanahu wataala ba abin da bai faɗa ba a cikin harkokin ka yi aiki a biya ka. Ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya tura Zaid ibn Thabit ya koyo yaren Yahudanci. Don me? Ana alaka da Yahudanci da Yahudawa ta hanyar wasiƙa, ana rubuta musu wasiƙa. Aka ce to yanzu wa zai je ya koyo Yahudanci? In sun yi risala a zo a karanta mana mai suka faɗa, in za mu mai da amsa wa zai rubuta mana? Aka tura Zaid ibn Thabit, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afraduhum Zaid ibn Thabit, wanda yafi kowa iya gado Zaid dan Thabitu. Kwakwalwa ce da shi, an ce bai yi wata ɗaya ba sai ga shi ya iya rubutun Yahudanci da karatun Yahudanci a wata ɗaya, bai kai ba. Ya je ya koyo, in an aiko da wasiƙa ya karanta a ba da amsa.
To kaga shi Bayahude ma ba ya fi kowa ƙin addini ba, amma harshe kuma, ai harshe kan na Allah ne. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin. Daga cikin ayoyin Allah akwai sassabawar harsunanku, khalqus samawati wal ard, halittar sama da ƙasa da sassabawar harsunanku aya ce ga talikai gaba ɗaya. Saboda haka sabawar harshe, wani harshe kaza, wani harshe kaza, wani harshe kaza, Allah shi ya halitti kowane harshe. Ba harshen da ya fi wani in ba harshen Alƙur'ani ba. Harshen Ƙur'ani shine Allah subhanahu wataala ya zaɓa, amma banda shi duk daidai suke. Banda Ƙur'ani, harshen Ƙur'ani duk daidai suke a gun Allah. Saboda haka ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Ga wani ɗan analysis da NUC, hukumar lura da jami'o'i ta ƙasa, da ta yi bayani na jami'o'in Najeriya. Jami'o'in Najeriya. Jihar Ogun tana da jami'a 16. University 16 a jihar Ogun, wanda kwanan nan mu bai daɗe ba aka samu ta ɗaya a cikin garin Gombe, Gombe State University, aka samu ta biyu a garin Kashere, aka samu ta uku a Kumo, aka samu ta huɗu Pen Resource University. Hudu da kyar kuma duk kwanan nan. Ogun jami'a 16. Muna ji jama'a? Delta tana da jami'a 11. Lagos jami'a 11. Zamfara State da Yobe jami'o'i ɗaiɗai ɗari biyu, da ta jiha da ta federal ɗaiɗai. Abuja jami'a takwas. Adamawa jami'a uku. Borno jami'a hudu. Enugu jami'a shida. Akwa Ibom jami'a shida. Anambra jami'a bakwai. Bauchi jami'a uku. Benue jami'a hudu. Ekiti jami'a hudu. Enugu jami'a shida. Gombe jami'a hudu. Imo jami'a bakwai. Jigawa jami'a hudu. Kaduna jami'a shida. Jama'a, to akwai Kano jami'a 10. To jama'a, suna nan da yawa, misali ne kawai. Ko a nan muka tsaya, akwai bambanci na yawan jami'o'i ko babu? Wanda fi ka jami'a zai fi ka ilimi ko ba zai fi ka ba? To jama'a, kowa ya dawo da hankalinsa. Yanzu gashi nan ci gaba yana ta faruwa, ga maganan fetur a Bauchi da Gombe. Ana cewa, masana suna cewa babu ma'aikatan da za su iya riƙe abin tsakanin Bauchi da Gombe, sai an nemo a ina, a inda suka daɗe da abin. Kuma ba za a sa wanda bai iya ba ya ɓaɓɓata abin. Wanda ya iya aka za a sa. To jama'ar musulmi, Idan ba Abuja da take da jami'a takwas da Kano da take da jami'a 10 ba, Ogun ma, Ogun jami'a 16, garin su tsohon shugaban ƙasa. To jama'a, mu tsaya a nan. Yanzu a nan jama'a sun fi mu yawan mutane ne? Sun fi mu yawan ƙasa ne? Sun fi mu sanin muhimmancin ilimi ne? Mu da addinin mu saƙon farko iqra. A ina, a wane tudu, a wane gangare aka samu wannan result? Na farko, Allah ji kan magabata, Tafawa Balewa, Sardaunan Sokoto, Ahmadu Bello Sokoto, suka fahimci muhimmancin wannan abu, ya kafa jami'ar University Ahmadu Bello Zaria. Aka zo aka yi ta yi, aka yi ta yi. To amma daga baya bayan nan, tsakani da Allah, manyanmu ba su bai wa ilimi muhimmanci ba, saboda su za su iya yi ko a ina ne. Kuma ‘ya'yansu ma yawanci ba a ƙasar ma suke yi ba. Saboda me? Saboda sun san akwai yajin aiki a ƙasarmu, akwai matsalar rashin ƙwarewa da kayan aiki a wasu jami'o'in, sai su ɗauki 'ya'yansu kai su can inda ba yajin aiki, ga ƙwararrun malamai, ga kayan aiki isassu, maza maza ɗansu ya gama aiki dama, ya gama karatu dama an ajiye masa gurbin aiki kafin ya dawo. Wannan abu ya yi kama da mugunta. Ɗan talaka kafin ya gama university zai yi shekara 4, sai ya yi 5 ko 6 kafin nan nasu ya gama, wani ma ya tafi. To ga wani mugun abu kuma, yajin aiki. Yanzu an zo ana cewa jami'o'in da ake da su gwamnatin tarayya ba za ta iya riƙewa ba, in dai ana so a ba da isasshen karatu yadda ya kamata, kuɗin ya yi yawa. Domin abin da ake buƙata, in ji su, suka ce jami'o'in da ake da su na federal da state, to kuɗin da ake kashe musu, in ana so a yi su yadda ya kamata, sai an ƙara kuɗi kaman yadda ake riƙe su yanzu, sai an ninka. In ana kashe tiriliyan 10, sai an kashe tiriliyan 20 misali. Ko ana kashe 10,000, sai an kashe 20,000 kafin su tafi standard yadda ake so su kara da jami'o'in duniya. Ina za a samu kuɗi? Saboda haka yajin aiki yanzu, yadda muka fahimta, ya zama yana hana 'ya'yan talakawa yin karatu, domin manya suna da kuɗi, kuma ana hasashe cewa nan gaba fa kuɗin jami'a ɗin a biya kuɗi a yi karatun fa ba kowa zai iya ba, ko ta federal ce, don za ta rikide ta koma ta kuɗi. Idan ta koma ta kuɗi, waye ɗansa zai yi jami'a? Sai mai kuɗi. To jama'ar musulmi, daga cikin yunƙurin jagoran wannan ƙungiya, Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, akwai yunƙurin kafa jami'a Forten University. Forten University, University sa'a, wato aljami'a ko kuma Jami'atun Nasr a jihar Bauchi, a kusa da Jos. Malam ya kaddamar da harsashi a wannan makon na ginin jami'a, da yardar Allah za ta ginu da sunan Allah. To malam ya yi buri, ya yi burin Zuwa yanzu a ce jami'ar ta fara fidda ɗalibai. Da yardar Allah, malaman da za a ɗauka ga imani, ga ilimi na gaskiya, ga tsoron Allah, ga kuma dukkan ƙa'idoji da aka ce a bi, za su bi da sunan Allah. Jama'ar musulmi, mu dage, mu taimaka wannan jami'a ta kafu da gindinta. Don kuwa wata jiha na da jami'a 16, kai kana da uku ko huɗu, tsakaninku kuma yawan jama'ar ka ya ninka nasu sau uku. An ninka ka a yawan, ka ninka su a yawan jama'a, jami'o'in da suke da shi sun ninka namu sau 10. Wasu jihohin irin Jigawa, irin Yobe, jami'a biyu kawai. Wata jiha da bata kai su yawan jama'a da faɗin ƙasa ba tana da jami'a 16, uku, irin su Lagos. Saboda haka jama'ar musulmi, mu sa wannan a cikin zukatanmu, kuma mu yi buri. Abinda Allah yake bayarwa na albarkatun ƙasa, wallahi sai mai karatu, sai mai karatu. Saboda haka mu iya ƙoƙari jagororinmu su kakkafa mana makaranti yanda yaranmu za su shiga a dama da su a duniya, a dama da su a ƙasar nan. Wallahi komai albarkatun ƙasa da kake da shi, idan ba ka da ilimin cire shi a yi amfani da shi, wallahi sai ka kira wanda zai maka wayo dole. In ya tono ya ɗauki kashi 9 ya baka ɗaya. A 10, ya raba 10 ya baka ɗaya, ya ɗau tara. In kuma ba ka da ilimi, kai ka sani. In za ka nemo ilimi, ka zo ka ci amfanin, kai ka sani. Ku kwatanta abin da haka. To muna ƙara addu'a. Albarkatun man fetur da aka samu da gas a Bauchi da Gombe, Allah ya haɗa kanmu. Allah ya hana mu yin faɗa. Masana suna ce, in ba sa'a ba yanzu za a fara faɗa. To an fara jefa baƙaƙen maganganu tun ba a je ko ina ba jama'a. To saboda haka Allah ya taimake mu, inda aka samu man nan musulmi ne 100% dukansu. To don me ba za a haɗu a zauna a tattauna a gyara abin cikin lumana, kowa ya amfana ba? Yanzu man da ake tonowa ba na Najeriya ba ne a can da Allah ya fito da shi a can, amma waye baya amfana da shi? To saboda haka don Allah a yi haƙuri, mu kuma sauran jama'a mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a. Za a rugo a guje a sa mu faɗa saboda kar mu amfana da abin. Jihar Zamfara daga cikin dalilan tawaye da kaza da kaza, gold da Allah ya bayar a ƙarƙashin ƙasa, ba sa so mu ciro mu amfani da shi a duniya. Allah wa ta su. A ƙarshe ina ƙara kira ga sauran ƴan uwa, abin da ya shafi seminar nan da za a yi, don Allah da 'ya'yanka da jikokinka da sauran duk waɗanda kake iko da su da Allah ya ba da su a hannunka, don Allah mu bubbiya musu, mu zo su zo su ji. Wallahi sai amfani kowa. Harkar zaɓe tana ciki, harkar abin da ya shafi iyalai yana ciki, magana abin da ya shafi harkokin tarbiyya yana ciki, harkokin ta'addanci yana ciki. Duk za a faɗa mana ya za mu yi maganin waɗannan matsaloli. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.